Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 66. Sai da safe na ga saƙon Dukku, bayan na yi sallar asubahi zan koma bacci na gani da na ɗauki wayar. Ban ce masa na gani ba, kuma ban kira shi ba, ni ma na basar da lamarin shi. Da ya tafi sai da ya wata 1 da sati 2, kuma har ya je ya dawo ban yi waya da shi ba. Ko ya kira ni ma bana ɗauka, kuma ban je gaisuwar ba. Kuma kuɗin shi inda ya wurga su akan gado a nan na basu, ban ma ko kalli inda suke ba. Yadda ya bar ɗakin haka ya dawo ya same shi. Ya cancara ruwan rashin mutunci, a daren nan sai da ya sa ni na gyara ɗakin na goge ko ina. Ya ce kuma tun daban da wayo kar in kuma zuwa mishi ɗaki. Ni kuma abin da ya ɓata min rai da shi, da ya ce wai da mai Jidda tafi ni ne. Ashe ma kallon da yake yi. Sai kuma abinci baya, wani zan je Nabila ta koya min yadda ake tafiya a gaban miji. In je in ga yadda suka wayar da Jidda suka buɗe mata ido. Wato ni ban iya komai ba. Shine abin da ya ƙona min rai nake zuciya tun da ya tafi, har ya dawo kuma ban huce ba. Fita ne daga ɗakin ya biyo ni yana cewa, ko zaki mutu sai na faɗa miki gaskiya. Duk duniya ba wanda ya isa ya faɗa miki iskan nan mai kaɗawa sai ni. Ko ta yi miki daɗi ko ta yi miki zafi sai na faɗa. Ke hanni zaki nuna min fushi? In ban da iskanci hanni zaki ban ɗaki in je in dawo yadda na bashi haka zan zo in same shi? Na ce ki je Marabiya gaisuwa ba ki je ba, kuma ba za ki ba in yi duk abin da zan yi. Zama ne a gefen gado ni dai na rasa abin da yake min daɗi, duk an jagula min lissafi. Wayata na ɗauka, ya fusge waya ya buga ta da bango duk ta tarwatse. Ya ce ina miki magana zaki latsa waya? Na ce ki je ki koyo zamantakewa aure, idan kin yi fushi ki je ki koyo sai ki zauna lafiya. Ke in kina da hankali ma hanni zaki gaba da ni? Ni da nake auren ki ko ke ce ke aure na? Ni zan kira ki a waya ke dole kin yi fushi? To ƙarya na faɗa ne? Ba komai a cikin wannan sakaran kan naki sai wauta da yarinta. Idan kin ga dama ki shirya za mu fita. Yana faɗin haka ya fita abin shi. Goge hawaye ne cikin ɓacin rai, duk duniya babu wanda ya cuce ni sai inna. Ko a waya na kira ta ta daina ɗauka. Ga ta a raye duk yake ikirarin shine kaɗai zai faɗa min gaskiya. Tabbas shine zai faɗa min. Zan yi fushi na iya zamantakewa zama da shi don mu zauna lafiyar. Ya daɗe sosai sannan ya dawo ɗakina, ya sha gayu cikin shigarsa ta ‘yan gayu. Ni ma na yi wanka na shirya, amma da ya shigo sai da ya gyara min dressing. Yana cewa saura in mun je ki saki baki ki ta surutu ko yawan murmushi. Daga ina yini Allah ya ji kanta, kika sake ko kallon wani muka dawo zan kulle ki a ɗaki. Shi ne a gaba ni nake bayan shi, bayan ya gyara min tafiya ta muka fita. 9:30 da minti 2 na dare a falon Rabi'a ta yi mana. Kafin ta fito sai da ta sa aka fara tara mana ‘yan abubuwan taɓawa. Duk ya nuna min ko ruwa na sha muka koma gida sai ya ɓata min rai. Yana tsaye wurin ganin ya siyo min mutunci, amma ni ba haguwar kwanya gare ni. Bayan wani lokaci ta doso, ƙarar takalmin ta kake ji a saman tiles. Kwas, kwas, kwas. Kamshi yayo gaba, ta bayyana a falon sai isa take yi, mijinta na biye da ita. Saman kujera mai zaman mutum uku three seater suka zauna, mu kuma muna saman two seater. Gaisawa aka fara yi, ni ma na gaishe ta tare da yi mata ta'aziyya. Ta amsa dai cikin sakin fuska. Daga haka ban sake magana ba suka ci gaba da firarsu, ba mu wani daɗe ba muka tafi. Kuma Rabia ta ce ko ruwa mu sha, duk ya ce an gode. Ta ce tana zuwa, ila wani abu za ta bayar, duk ya ce ai za mu dawo. A mota ne yake cewa ka je wuri ana marmarin ka, ka tafi kafin ka fita a ran mutane. Dare ne muka je amma kallar ta shirye. Tsakanin falo da bedroom sai an saka takalmi masu kyau. Kana doso miji ya san ka taho, amma ke duk babu wannan, takalmin ma 'yan maraɗi ki yawo da su. Babu wani notice sai kawai mutum ya ganki. Har muka isa gidan gwamnati duk faɗa yake mu. Kuma saura idan mun je can ma in yi surutu ko in ci wani abu. Jidda tana nan idan ta barbaɗe ni babu abin da ya dame shi. Daga gidan Rabia har gidansu babu abin da na kalla kai ya ce min na cika ƙauyenci. A kama nake dan ni ma ba sakara bace ba, amma a raina ina jin daɗi. Tunda duka ya bakin su Nabila suka yi waje, har Papi shi ma bai yi bacci ba. Duk sanda suka yi mana, Papi kuma ya tafi wurin duka yana oyoyo. Hannun shi ya kama suka yi gaba, Papi yana bashi labari shi dai baya gane yaran shi. Wata irin mummunar faduwar gaba na ji lokacin da ido na ya sauka akan Momi. Kai, uwar duka ƴar gayu ce, ta haɗu ta haɗu. Allah ya yi mata kyau sai kuma ya haɗu da hutu, uwa uba kuma gayu. Kamar yadda duka yi, ni ma ƙasa na zauna jiki a sanyaye, sai mulki Momi take zubawa. Kai, Momi ta yi wallahi ta haɗu. ‘Yar gaye ce first class, kuma ko a ajin ma ita ce ta gaban benci. Bayan sun gama gaisawa da duka ni ma na gaishe ta. Sai da ta mula ta sha iska, bayan ta gama kalle ni tas sannan ta ce lafiya galau. Kannan shi suka shigo wanda muke karatu da su a makaranta ɗaya. Wai me yasa kwana biyu ban je makaranta ba? Sai da na kalli duka sannan na ce musu ba komai. Su ji na suke kamar wata ƙawarsu, don haka suka ce in zo mu je ɗakin su suma. Momi ta ce ba za ta je ku koya mata kini bibi ba. Duk Momi ce ki bar ta su je. Ka san yaran gidan nan munafukai ne, ba su ajiye komai ba sai kini bibi da gulma. Idan suka bata maka mata da tsuriri ka huta. Nabila ta ce mata yayi zo ki je, ta leko daga ciki tana kiranta. Kallon duka ne, da gidan shi nuna min in je wurin Nabila. Tare da sauran masu cewa na je ɗakin su duk muka runguda a ciki. Muna shiga suka cire min kallabi suna ganin gashi na. Nabila ta ɗauko abin taje kai ta fara tsigan min kai. Wai in ce ma yaya zan kwana. Ni dai ban yi magana ba. Su ne suka yi ta surutu, ni ma ina so in ce wani abu amma duka ya hana ni magana, dole na yi shiru. Jidda ko yanzu ta shigo ta fara masifa, wai an zo ana ciccira musu datti a gado. Ganin babu wanda ya bi ta kanta ta koma falo ta gaya wa Momi, amma sai Momi ta ce idan mun gama a gyara. Nan duk ya banni ya ce zai je ya dawo. Momi ma ciki ta dawo bayan fitar Dukku, kuma bata ji wani kyankyami na ba. Ganin Dukku ya tafi yasa ta kora duk wanda ba ita ce ta haife su ba.
Tana sata kallo na lokaci lokaci, irin kallon da na gefen ido. Ita ce ma ta yi ma Nabila faɗa ta rufe min kaina saboda dare. Shine Nabila ta ce mu je ɗakin ta, Momi ta ce ba zan je ba. Har 11:46 na dare duka bai dawo ba. Ni kuma na gaji, bana son irin kallon da Momi ke min. Kila kuma karatu na take yi. Kallon Nabila ne tare da riƙe hannunta, nace ni dai mu je ɗakin ki. Momi ta ce mu yi zaman mu. Sai kuma take tambaya ta bayan gidan Rabia ina duk ya kai ni. Nace sai nan. Zai kai ni gidan yayi shi wacce yake bi, ita ma in je in mata ta'aziyya. Nace to. Wai kuma duk abin da aka yi riƙa zuwa, idan ba ka ba wanda zai sani. Nace to. Sai ɗaya saura duk ya dawo, kuma Nabila ta ce masa in kwana, ya ce mata a'a. Ita ce ta amshi Fafi, duk kuma muka wuce gida. Tun daga wannan ranar ina zuwa gidansu Dukku amma tare da shi. Idan kuma an yi wani abu biki ko suna, Nabila take zuwa ta tafi da ni, ko Dukku baya gari. Ba sa mun wani gani gani ko habaici, amma Jidda idan muka haɗu sai ta ce min ga irin asiri wai na mallake dangin miji. Ba na tanka mata tunda dai Dukku ya gargaɗe ni akan baya so na je na zama ɗaya da su. Na riƙa kama kaina banda yawan surutu, banda yawan dariya. Ba ruwana da sabga kowa, kuma kar in kuskura in riƙa shiga sabgar Jidda. Shiga ta cikin family su Dukku yasa na gane bambanci tsakanin 'yan ghetto area da 'yan boti side. Na gane matsayin wanka kuma na gane shi ma kanshi wankan iri-iri ne. Na gane matsayin gayu kuma na san nawa gayin an daina yayin shi. Na zubar da gayin rayuwar baya dan na ɗauki sabon darasin wanka a wurin wayayyun mata. Lokaci guda kaina ya fara hayaki, ni ma na fara fusge-fusge, ido na ya fara wayewa. Akwai bambanci tsakanin wayewar talauci, arziki da kuma rayuwar lungu. Ko a karuwanci ashe iri-iri ne. Nawa da ne a baya wahalallen karuwanci ne. Nabila tana taimako na, tana shiga da ni wuraren da tunda nake ma ban san akwai su a cikin garin Katsina ba, sai su masu kuɗi. Kai, talaka yana rayuwa haƙuri. Talaka bawa alera dangin jaki, ka mutu gobe a sake sabo. Da na san zan zo irin wannan rayuwa da ban ɓata wa kaina lokaci ba wurin shirman da na yi a baya, wanda bai haifa min komai ba sai ɓacin suna. Karuwancin wahala ya buga min tambari mara goguwa. Kai, kuɗi na inda suke. Gayu wayewa da buɗewar ido na gidan gwamnati. Idan takamar ki wanka, sai kin gama wankuwa har kin gaji. Idan kika tunkari ahalin duka sai kin raina kanki. Ni dai ban sani ba, shin duka yayi magana da 'yan gidansu don su ɗago rayuwata, ko su ne suka ga ya kamata su wayar da ni, oho musu. Ni dai dama can gaskiya ba wai wata ke damuwa bace ba, sai dai kun san wayewar kuɗi da talauci ba iri ɗaya ba ne ba. Akwai dai ciwo na rashin ganewa a boko, shine ciwo na. To yanzu ina ganewa kuma na iya. Rabon da mi faɗa da Dukku har na manta, shi dai burin shi ya samu nutsuwa cikin kulawa da soyayya, kuma kullum na zo masa da bakon salo. Na jiya ba irin na yau ba, na yanzu daban, na anjima ma ya zo bako. Kuma kar na gajiya da sauri shine dalilin da yasa yake bani magunguna, dan na ɗauki buƙatar shi har ya samu gamsuwa ba tare da na gaji ba. Ya zama jajirtacciya mai juriya a fagen tsakiyar filin wasan dambe. Sai kuma biyayya, shi mutum ne mai son ka bashi girma. Yana son girma sosai kuma yana so ka girmama shi. Saboda son girman shi yasa Rabia ke zolar shi da cewa sai da ta yi aure ma ya zo duniya. Kuma shi mutum ne mai son godiya. Yana son godiya akan duk abin da ya maka. Sanin da zuwa idan ya dawo cikin soyayya, rakiya idan zai fita, addu'a Allah ya dafa mishi akan duk abin da ya sa gaba na alkhairi. Yawan damuwa da rayuwar shi ta hanyar yi masa waya idan baya nan. Sai kuma idan yana gari bana zuwa ko ina sai makaranta, shikenan matsalar shi. Inna kuwa har yanzu babu ruwanta da ni. Ko gidanta muka je da ni da Dukku haka za ta watsar da mu sai mun gaji da zama mu tafi. Dan dama Dukku shi komai rayuwar shi na dare ne yake yi kamar mara gaskiya. Shi yasa ko gidan inna sai dare muke zuwa. Ita dai yanzu momi bata da sauran ja tunda ta yi karatu na kuma ta fahimci rayuwata. Kawai dai ta yi ma Dukku addu'a mu zauna lafiya. Diyar ƙawarta kuma da ta so ta aura wa Dukku, ashe ita ce karuwar bata sani ba. Can wata ƙawarta take faɗa mata yarinyar da take nema wa Dukku fa bata jin magana. Har ciki aka zuba mata kwanan nan. Sai ta zauna ta yi karatun ta nutsu tare da yi ma Dukku addu'a su zauna lafiya da Sultana. Sai kuma ta yi hangen idan Sultana ta tafi bata san wace surukar za ta yi ba. Shine suke lallaba Sultana a joni. A taƙaice dai ta gane idan bata share masallaci ba a radi kasuwa za ta share har da mofin. Amma duk da haka nan dai yana nuna min nesa nesa dai, dan shi ya san ƴan gidansu. Yanzu suke yinka an jima su sauke ka ƙasa. Duk da yana tsaye kullum yana ta kwatanci yana dora ni a hanya. Idan ya ga na lauye nan zai ɗago ni ba faɗa ba ɗaga murya. Zai ce wannan da kika yi ba haka ake yi ba, haka zaki. Zama dai na yau da gobe, idan kuma ya min wani abu ne fushi, zai ce min ba a yin fushi da miji. Ko na yi miki abu ya ɓata miki da ki riƙa haƙuri, ba komai ne zaki yi fushi akan shi ba. Rayuwa juyawa take, ba kullum ake yin farin ciki ba. Kuma shi ma kanshi ba kullum zan same shi yana jin haƙuri ba. Idan na haushi na ɓaci rai ba abin da ya dame shi, kawai zai zane ni ne. Kuma in yi masa godiya idan ya gama. Wannan shine ake ce ma yau da gobe. Ina shiga ahalin inna sosai, duk abin da aka yi ina zuwa. Idan duk yana nan Ashiru ke kai ni, idan ba sa nan ni zan je da kaina. Idan yana Katsina da abokin shi Abubakar suke fita, ni kuma abin da Ashiru. Idan kuma zai bar gari tare suke tafiya gaba ɗayan su. Masu gadi da sauran masu hidimar gida ake bari, dan yanzu duk bai da lokacin kai ni wani guri kuma ko yana gari. Ni ma kaina wahalar gani yake min, suna can wurin siyasa su zaɓi ya zo, sun ƙi haƙura su fita wasu su shiga. Ita ma mumi ba ta zama, suna can ba sa nan ba sa can, har da Jidda ake zuwa. Ni ko ban ma ga fuska ba, bare in ce ko so ɗaya na je na ga yadda ake yi. Dukko, dukko, dukko halin shi sai shi. Gidan Sultana ma duk abin da aka yi ina zuwa, amma ni duka baya bari na zama wuri. Minti 15 shine nawa idan na fita. Idan ya je da ni minti 25 ne, makaranta kaɗai nake zuwa na daɗe. Ni dai ban san dalilin shi na wannan tsarin ba. Ko gidan inna idan na je shi ma haka ne. Ni idan tana gari ina zuwa, dan wallahi shi yanzu ya daina zuwa gidan kwata-kwata.
Haka za mu je ta gaishe ta, tana ji tana kallon mu ta mana banza. Shi kuma tsakani da Allah ya bi ta ya bi ta har ya gaji. Idan kuma za mu tafi ta zagin Duka tana aibata shi. Tun kana da mutunci a idan sirki na jin nauyin ka haka zo kai abin da zaka fita ran shi. Haba, ina ma amfani da Allah. Sati 2 rabon da na sa shi a ido na sai yawa a asibiti. Ya zo ganin kaka, ni ma Ashir ya kawo ni muka haɗi. Kuma shi ma ya iske ni. Yana shigowa na sa takalmina na yi gaba ina jiran shi a waje. Ko da ya gama abin da yake yi ban san ta ina aka ɗauke shi ba ya ɓace min, sai da na ga an hau motoci babu shi. Na koma ko an bashi ban gan shi ba. Ni ma sallama ne masa na wuce gida raina a ɓace, kuma shi ba waya yake yi ba sai dai ya turo text. Duk yadda na kasa na tsare a ranar ban gan shi a gida ba. Washe garin ranar ma baya nan. Wata washe garin sai kawai na ji shi ya harba Abuja, ban san abin da yake yi ba. Kwanan shi 2 ya dawo. Ina makaranta ya dawo, kafin in dawo har ya bar gidan. Na ji babu daɗi, don haka na zauna na zuƙa mishi zuƙeƙen text. Na ce kana can kana yawon kamfen ka manta da yankin iyalinka. Wai waye ya faɗa min shi yawon kamfen yake yi? To ni dai koma me ina son ganin ka. Gani nan zuwa. Bayan na gama dubawa ajiye wayan ne na nufi madafa abinci don sama wa cikina abin da zan bashi. Ko uniform ɗina ban cire ba, yunwa nake ji sosai kamar zan faɗi. Duka ko bai wani daɗe ba ya zo. Kicin ya same ni wai gashi ya zo, ta ina zai fara kamfen ɗin yankin iyalin shi. Yayi magana yana murmushi. Dariya ne sannan na ce, kai ma sai kawai ka kama kai wani tafiyar ka abinka. Gaba ɗaya ka wani manta da ni, na ƙarasa magana ina shiga jikin shi. Dariya ya cikin izza ya riƙe ƙugu na ya ce, yi haƙuri an mata. Na ƙi in yi haƙurin. Ni ne zahiri baki ba, tunda hakin faɗa min magana. Wai na manta da yankin iyalina ban yi kamfen ba. Dariya kika bani na ce, to, bari in rugo kar a ki bani ƙuri'a ranar zaɓe. Wannan ƴar yarinya har ta yi ƙorafi. Gaskiya duka bai kyauta ba. Eh mana, ina ta jin babu daɗi na zama kamar wata marainiya. Dubi da Allah duk na wani zama abin tausayi. Na ƙarasa magana a shagwaɓe ina kallon idon shi da yanayin kallon da yake so. Murmushi ya tare da lumshe idanuwan shi ya ce an mata. Ya ƙarasa magana yana sumbatar bakina. Fita ne daga jikin shi na juya da niyyar tafiya inda na ɗora girki. Riƙo ƙugu na yi ta baya na jawo ni jikin shi. Ai ƙarya kike yi bayan na zo kamfen? Da Allah ka ƙyale ni yunwa nake ji. Taɓe baki ya tare daga gida ya ce to. Ya faɗa cikin yanayin mamaki sannan ya ce idan ni tafiya ta kake sake kira na kice in zo kamfen. To ka tafi mana sai me? Juyawa ya ɗan yi tafiya. Ina jin ƙarar takalmin shi na juya a dabirce na ga shin da gaske tafiya zai yi. Ina juyawa muka haɗa ido. Dariya ya tare da cewa yes. Da baki juyo ba da na tsaya amma kin ga tafiya ta. Da za a min yanga a wani latsa ni sai Allah ya kama ki ni ma sai na rama. Yana faɗin haka ya fita daga kicin ɗin da sauri. Kashe gas ɗin na bishi ni ma da sauri. Ɗakin shi ya wuce yana dariyar mugunta. Lokacin da na shiga har ya cire agogon hannun shi, da farin ciki ya rungume ni wai oyoyo amma ta. Ya faɗa yana tsuke bakin shi tare da limshe idanuwan shi, yana ɗan kaɗa kanshi cikin yanayin shauƙin su, ya riƙe ni sosai a jikin shi. Murmushi yayi mai sauti, ya sake maimaita wai kana can kana yawan kamfen ka manta da yankin iyalinka. To ya ake yin kamfen a yankin iyali? Ya ƙarasa magana yana haɗa idanuwan mu guri ɗaya, kowa yana kallon kowa. Bayan wani lokaci ya ce cap, ai ko lalle nan ne ya kamata in yi kamfen. Mu je a gama abincin ni ma in ƙara tsatsugo ƙarfi na. Bayan mun koma ya zauna a saman matakalar da zaka shiga kicin yana yanka albasa. Da ya ji azabar yaji ya ce kai ba zan iya ba, amshi har na yanke. Kawo dai in miki wani abin wannan wahala, ni na ji ciwo. Yana nuna min inda ya yanke tare da goge idon shi, ya ce wai wahala. Ni dai albasa zaka yanka min. Ke ba zan iya ba kin ji? Ni ma ba zan iya ba, sai dai a dafa abincin ba albasa. Ai ya mafi daɗi, ya sauri ki gama. Cike shiga yana wanke hannun shi, wayar shi ta fara ringin. Ni yasa na ciro mishi ita daga aljihu. Da na faɗa masa momi ce da sauri ya amshi wayar tare da yin sallama. Ban san abin da momi ta ce masa ba, sai dai yanayin idon shi ya canza zuwa launin ja. Ya tsare ni da kallo har na ji tsoro ya kama ni. Ga nan zuwa, ya faɗa tare da fita daga cikin kicin ɗin cikin tsananin ɓacin rai. A jiya zuciya na soke tare da cewa Allah ya tsare hanya. Bai amsa ba, ni kuma na cigaba da abin da ya shafe ni. Hankalin kaf 'yan ɗakin su duka idan yayi dubu ya tashi, har momi gaba ɗayan sun hallara a bedroom ɗinta, sai koke-koke suke yi. Waje da ta bawa Fafi fiya-fiya a lemo. Duk yayi tashin hankali, shi ba kanshi yake ji ba amma ta yake tausayi. Ya san za ta shiga damuwa, duk da tana nuna kawaici da kara akan yaran. Amma ai tana son ɗanta, wurin bata fito ta faɗa ba. Yarinya mai kunya da kawaici, waye ma zai yi irin haƙurin da amma ta yi? Idan da wata mara kunya ce aka ɗauki ɗanta, ba uwar miji ba ko uwar waye sai an yi tashin hankali. Allah kaɗai ya san ciwon da take ji akan rashin Fafi baya kusa da ita. Amma bata taɓa faɗa ba, bata taɓa nunawa ba. Ko shi bata taɓa nuna mishi ba daɗi ba akan rashin Fafi. Ta dai yi haƙuri ta bar maranta. Kuma babu wanda ya san ma ina Jidda ta yi. Duka kuwa cewa yi, shi bai gama dalilin wannan fitinar da tashin hankalin da ya sa aka ɗauko Fafi ba. Me ma yasa tun farko aka ɗauko yaron da wurin ammata? Shi ina zai sa ran shi? Wani irin rayuwa Sultana za ta shiga? Gaskiya fa ba a yi rayuwar ta adalci ba. Me yasa? Me yasa? Me yasa? Wallahi idan har Fafi ya mutu sai ya kashe Jidda. Sannan shi ma ya kashe kanshi don wallahi yana jin kunyar ammata. Shi ma daɗi cikin tashin hankali ya iso, ganin duk yana kuka yasa daɗi shiga wani irin mawuyacin hali. Ya ce babana ya haƙuri ka daina kuka. A shagwabance duk ya ce, kuka daɗi, a yanzu ma na fara. Ya haƙuri babana zai samu sauƙi ba zai mutu ba. Ya faɗa yana kallon idon Dukku, cikin yanayin shi Dukku ya tausaya mishi. Dukku ya ce haba daɗi, misali ni ne a irin wannan yanayin na yi imani kai su ma za ka yi. Yadda kake jin ni ne zuciyarka, ya nuna kanshi, sannan ya ci gaba da cewa ni ma uwarshi ita ce zuciyata. Idan har yaron nan ya mutu amma ta ɗan ƙaramin hauka za ta yi. Wani irin hali kake tunanin zan shiga idan ta shiga wani hali?
Idan na shiga wani hali kai ma shiga za ka yi. Kana shiga momi ta shiga, momi na shiga kaf ƴaƴanta sun shiga. Na rantse da girman Allah idan yaran nan ya mutu to tabbas ni ma mutuwa zan yi. Dan ba zan yadda in ga tashin hankalin da amma ta za ta shiga ba. Sai na hau saman bene zan yi kundin bala, kuma ni ma sai na sha fiyafiyan in faɗo matacce. Yana faɗin haka ya fita ya bar ɗakin. Cikin damuwa daɗi yake kiran Dukku, "Babana, babana," amma Dukku ya tafiye shi. Hankalin shi kuma ya tafi wurin Sultan da ce yana can yana yawon kamfen ya manta da yankin iyalin shi. Dole ya je ya bata nutsuwa. Duk hakurinta sai da ta cire kunyarta ta nemi haƙƙinta a wurin shi. Ita ma Jidda sai ya ci uwarta idan ya riƙe ta, kuma babu wanda ya sai tashi hankalin ammata inda yana numfashi. Karamar yarinya, karamar yarinya mai haƙuri. Ai haƙurin ammata yayi haƙuri, ko sai an kashe ta ne wai. Cikin wani irin ɓacin rai mai tsanani ya dawo. Ni bana son ganin shi a yanayin fushi, tsoro yake bani wallahi. Tunda na gama abinci ban ci ba, na je na yi wanka ina zaune ina zaman jiran dawowar shi. Sanda zuwa ne mishi bai amsa ba, sai da ya zo daidai inda nake zaune ya ja hannuna har zuwa ɗakin shi, kuma bai yi magana ba. Da kyar ya rufe ƙofa, sannan ya zo inda nake tsaye ya fara cire kayan jikina. Kallon shi ne cikin damuwa na ce, "Ba ka da lafiya ne?" Sai da ya soke ni duka, sannan ya ja ni zuwa bakin gado. Da hannu ya tura ni na faɗa sama ina kallon shi. Bargo na ɗauka na rufe jikina tare da saukowa ina matsawa inda kayana suke. Na ce masa ka bar shi kawai, na gode. Ya yi bargon ya tare da mai da ni saman gado. Ban sake saukowa ba, a damuwance shi ma ya hau gadon. Har yayi abin da zai yi gama bai yi magana ba, kuma bai wani nuna yana jin shauƙi ko farin cikin kasancewa da ni ba. Kuma duk fushin da yake yi bai hana shi mai da nushi ba. Ya maida duka sosai. Sai da ya tabbatar na samu nutsuwa, kuma ya bani nutsuwar da farin ciki da ƙoƙari ba wani lalaci. Sai da ya tabbatar na kai sosai sannan ya bani. Ya riga ni yin wanka, yana fitowa ya shirya. Godiya ne masa tare da masa addu'a Allah ya ƙara mishi lafiya, kuma ya bashi wata lafiya a fagen wasan dambe. Ya yi nisan kwana mai albarka. Bai yi magana bai shirya ya fita daga ɗakin, amma duk wayoyin shi a nan ya bar su, kila ba fita zai yi ba. Bayan ya fita ni ma na gyara jikina na fito. Falon ɗakin shi na same shi zaune saman kujera ya kwantar da kanshi saman kujera. Ina fitowa ya fara faɗa wai ba ya hana ni wannan ƙazantar ba, ko dai in rabo kayana ɗakin shi da nawa. Ina nufin in ebo wasu in ajiye a ɗakin shi, ko kuma duk lokacin da zan zo in riƙa tahowa da wasu kayan. Daga yau ba zai sake min magana ba akan idan na cire kaya na daina mai da su. Sai dai zai zane min jiki tunda kunnen ƙashi gare ni. Murmushi ne ba tare na ce masa komai ba, na san kila wani ne ya bata masa rai. Yana neman hanyar da zai dake ni ne don ya huce, shi yasa yake neman ya tsokano ni faɗa. Tunda ban da haƙuri, in masa rashin kunya ya zane ni ya tafiye shi. Dole ki min dariya tunda kin raina ni. Haba ni ɗin banza? Ni na isa in raina ka tunda na san amfanin ka? Ina faɗin haka ne waje. Cike da tausayi ya bayan Sultana da kallo, wata zuciya ta ce masa ko dai ya faɗa wa amma ta abin da ya faru. Yayin da wata zuciya ta gargaɗe shi akan ya bata kawai ta yi farin ciki. Idan ko ba haka ba yau ba ita ba bacci, kuka za ta yi mishi kuma ya ce zai dake ta. Ya ƙyale ta, Allah dai ya ba Fafi lafiya kawai ya ɗauko mata ɗanta. Ashe shi yana ta hasashen Jidda za ta barbaɗe amma ta, ashe tunaninta ya karkata ne kan ɗanta. Allah ya kauda ɓacin rana. Dan ya ɗaukar ma kanshi idan har Fafi ya mutu wallahi sai ya kashe Jidda. Dadi ko ya kira Dukku bai san adadi ba, amma Dukku ya yi fushi bai ɗauki wayar ba. Momi ma ta kira shi ita ma har ta gode Allah, amma sam Dukku yana ji kuma yana gani, amma ya basar da kiransu. Dadi ko ya yi ma Momi fata-fata, ya ce ba ta da lissafi kwata-kwata. In ban da hauka da rashin tunani irin na mata, ya ce yarinyar da uwarta ta kashe auren yarta da ɗanta akan wani dalilin banza can nasu na mata, kuma yarta ta fita da ciki ta je ta zubar da cikin ta kira ta ta faɗa mata daga iyakarta. Duk abin da suka yi hakan bai sa ta gane inda duniya ta nufa ba, ta je ta sake jajibo Jidda ta kawo cikin zuri'arta. Da ma ita momin Jidda ta zuba fiyafiyar ta mutu kowa ya huta. Ya ƙara da cewa kuma idan haffafi wani abu ya same shi, ba abin da ya dame shi da zumuncin su yake, sai ya ɗaure Jidda daga ita har uwarta. Momi za ta yi magana daɗi ya ce ta rufe mishi baki, ba abin da za ta faɗa mishi. Ba ta yi momin Fafi adalci ba. Ko albarkacin yadda baban shi ya jefo yarinyar mutane daga saman bene, kuma ta dawo daga duniyar kanwa mutuwa ba ta rabu da baban shi ba, ta hakura ta zauna da shi. Idan bata sani ba baban shi dukan yarinyar nan yake yi. Wahalar shi take sha kamar tashin hankali, amma aka ta haƙuri ta zauna da shi. Bata taɓa guduwa ta bar shi ba. Cike da nadama Mummy ta ce ta ya zai dake ta ne? Dadi ya ce da kanshi ya faɗa mu, ko na san sun yi ne? Ya je ya ɗauko amanar yarinyar mutane ya zo ya kulle yarinya a gida yana ta gana mata azaba. Na yi imani da Jidda ce tuni sai ta faɗa kuma sai an yi tashin hankali. Ita kuwa da ke ta zage ta, duk haukan shi idan ya taso akan ta yake soke masifar shi. Ko wanda ya bata mishi rai sai ya je ya juye akan ta. Ko ita jaka ce ne? Ita iyayenta ba sa son ta? Ko ita ba haifarta aka yi ba? Amma duk wannan bai badan masifa sai da suka je suka fita mata da ciki tun farko, ya nuna Rabi'a. Ya ce duk da haka ta yi haƙuri kullum tana liƙe da shi. Haba, baki da adalci. Da ke ce aka ma wani daga cikin 'ya'yan naki, ko aka taɓo ki a gidan nan, haka zaki kurmusa shi a ɗaki ki haukato shi, ya fito ya ta hauka yana sai ya kashe sai ya kashe. Baƙin halin ki yasa aka birkita miki tunanin da. Ba zai auri karuwa ba, ita karuwa ce. Ki kiyaye kanki da duniya. Da hannun shi ya nuna ya ce duk sirrin da ke rufe ki yayi buɗe shi. Idan ko ba haka ba wata rana sai kunya ta hana ki fita. Ya fita daga ɗakin. Duk wani dai bana jin daɗi. Ba tare da ya kalle ni bai ce amma ta me ya same ki ne? Ya tambaya a sakatance. Kallon shi ne tare da cewa ciki na ne yake min ciwo, na faɗa ina kwanciya a jikin shi. Yana burge ni idan yayi magana a shagwabe ko sakata irin nasu na 'ya'yan gayu. Sannan ya murmushi da kyar ya ce to ko sai na sake kamfen ɗin ne. Yayi magana yana riƙe ni riƙon da nake so. Ƙara lafiya ne sosai a jikin shi. Gyara kwance shi tare da ɗigon daga saman gadon ya ɗora rabin jikina a jikin shi. Ya ce ta ina yake jin ciwon ne? Ya ƙarasa magana yana lalubo cikina da lallausan hannun shi. Agogo ya kalla da sauri ya sauke ni daga jikin shi. Ya ce daɗi. Yayi magana yana sauka daga saman gadon jikin shi yana kyarma.
Lafiya ya zo gidan nan? Yayi magana cikin tashin hankali. A zuciyar shi ce na shiga uku, kadda Papi ya mutu shi yasa Daddy ya taho. Da sauri ya sa takalman shi ya fita. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 67. Ga masu ƙorafin labari ya yi tsayi, ko da ji kun san cewa Jamila tana tattara ina ta ina ta domin labarin yana tafiya gangara. Kuma da yadda Allah a cikin satin nan za mu rufe shi. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida. A yanzu za ku iya samun manhajar tsakar gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta tsakar gida, sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin tsakar gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.